Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Libya, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai kana ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen, ka tsaya ka saurari wannan cikakkun rahotannin, domin za ka ji al'amuran da suke faruwa a ƙasashen. Wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun saƙonnin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke wakana. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya da kuma ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen, ka tsaya ka saurari wannan cikakkun saƙonnin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu al'amura da suke wakana a tsakanin ƙasashen. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma Libya da kuma Najeriya. Ga rahoton, ka saurara.
Tsawon makon da ya gabata, hukumomi da dama na ƙasa da ƙasa sun yi jan hankali a game da Libya. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tallafawa gwamnatin wucin gadi a Libya ta ce ta damu ƙwarai kan yadda ake gangamin tara mayaka a sassa daban-daban na ƙasar. Abdullahi Tanko Bala ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ƙungiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fi sani da United Nations Support Mission in Libya a Turance, wadda aikinta shine tallafawa gwamnatin wucin gadi da kawar da rikice-rikice da aiwatar da yarjejeniyoyin zaman lafiya da kare haƙƙin ɗan adam a Libya, ta buƙaci dukkan ɓangarori su kwantar da hankulansu su kuma nuna sanin ya kamata, su kauce wa dukkan wani abu da zai tada hankali ko tsokana da za ta kai ga faɗa. A ranar Alhamis, tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai zuwa Libya ta nuna irin wannan damuwa cewa amfani da ƙarfi na iya kassara zaman lafiya a Libya da ma jawo tsananin wahala ga al'umma. Tsawon lokaci manazarta da ke bin yadda al'amura ke wakana a Libya sun fito karara inda suka ce bayan shekaru 4 na kware-kware zaman lafiya a Libya, alamu na nuna yiwuwar sake barkewar yaƙin basasa a ƙasar. Wannan gargaɗi dai ya zo ne sakamakon matakin da ɗaya daga cikin ɓangarori masu mulki da ke adawa da juna a Libya ya ɗauka na yin gangamin mayaka. Tun shekarar 2014 Libya ta dare gida biyu, inda gwamnatocin da ke adawa da juna ɗaya take gabashi, ɗayar kuma a yammacin ƙasar. Gwamnatin ta samu goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda aka fi sani da gwamnatin haɗin kan ƙasa, tana zaune ne a Tripoli a yammacin ƙasar. Abokiyar hamayar ta kuma tana gabashi a birnin Tobruk. Gwamnatin da ke gabashi tana samun tallafin tsohon madugun yaƙi da ya rikide ya zama ɗan siyasa, Khalifa Haftar, wanda ke jagorantar ƙungiyoyin 'yan bindiga a yankinsa. Hasali ma mayaƙan Haftar ne suka darfafi birnin Tripoli a makon da ya gabata. Haftar ya ce mayaƙan da ke ƙarƙashin jagorancin ɗansa Saddam suna ƙoƙarin kare iyakokin Libya ne don yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da fataucin ɗan adam da kuma yaƙi da ayyukan ta'addanci. Sai da kuma manazarta na ganin akwai wata manufa ta daban. Imaduddin Badi, wani ƙwararren masani kan Libya, ya yi tsokaci da cewa.
Libya has largely been neglected by the international community.
Ya ce ƙasashen duniya sun yi watsi da Libya, wasu ma sun fara ruɗin kansu da tunanin abin da ba zai yiwu ba, cewa komai zai daidaita, ko dai ta ci gaba a matsayin da take a yanzu, ko kuma wata yarjejeniya da waɗanda suka kama wasu yankunan ƙasar suka rarraba ta. Sai dai kuma irin wannan tunani na almara ya fara gushewa sannu a hankali, kuma yanzu wani sabon tashin hankali ne ke tasowa. A wannan makon ga alama al'amura sun fara lafawa a Libya, sai dai kuma har yanzu da sauran rina a kaba, a cewar Imaduddin Badi.
In terms of what the international community can do, I think
Ya ce ta fannin mai ƙasashen duniya za su iya yi, yana ganin suna buƙatar mayar da hankalinsu inda ya dace a gaskiya. Saboda irin wannan manufa ta cewa komai na tafiya lafiya, Libya za ta daidaita.
Kyakkyawar fata na tafe, a ci gaba yadda ake. Wannan zahirin gaskiya idan ka dubi tarihi baya aiki kuma ba zai yiwu ba. Gwamnatocin biyu na Libya dai suna samun goyon baya daga manyan ƙasashen waje. Gwamnatin da ke yammaci tana samun goyon bayan Turkiyya, yayin da gwamnatin da ke gabashi take samun goyon bayan Masar da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Rasha.
The only thing that has really prevented a relapse into all-out war is
Imaduddin Badi ya ce abin da kawai ya hana sake barkewar yaƙi shine tasirin ƙasashen waje a cikin ƙasar, ma'ana kasancewar ƙasashe masu ƙarfi da kuma ke adawa da juna, Turkiyya da Rasha da dai sauransu. Sannan waje guda akwai hange na ƙasashen yankin cewa ba sa son ganin sake barkewar yaƙi. A baya dai Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashe sun yi ƙoƙarin matsawa ƙasashen waje da ke mara ɓangarorin biyu na Libya da mayakansu baya su fice daga ƙasar. A waje guda dai ƙoƙarin haɗa kan ɓangarorin biyu, misali na gudanar da zaɓen ƙasa baki ɗaya da dunkulewar sojojin ƙasar wuri guda da samun kasafin kuɗi guda ko kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa guda ɗaya, ya ci tara. A taƙaice ma dai ƙasashen duniya har sun saba da mu'amala da ɓangarorin biyu idan za su yi hulɗa da Libya ta fuskar cinikin mai ko kuma batun 'yan gudun hijira.
An gaida Abdullahi Tanko Bala da rahoton sakan halin da ake ciki a Libya. Yanzu kuma sai Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda shekaru 64 bayan samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Faransa, har yanzu ƙasar na ci gaba da kasancewa ƙasar da ke da cikin rikice-rikice na siyasa da na addini na shekaru da dama, wanda ke neman dara ta gida biyu. Amma shugaba Faustin Archange Touadera da kungiyoyi da har yanzu ke ɗauke da makamai ba su samo bakin zaren samun tabbacin zaman lafiya ba, kuma tattaunawa tsakanin ɓangarorin da ke gaba da juna na tafiyar hawainiya, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suka fi fuskantar juyin mulki baya ga ɓallar ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai akai-akai da kuma rashin tsaro a yankuna da dama na ƙasar. Wannan yana nufin cewa zaman lafiya shine abin da 'yan ƙasar suka sa a gaba na tsawon shekaru da dama ba tare da cimma nasara ba. Shi ma dai shugaban ƙasa Faustin Archange Touadera yana sane da tarin matsaloli da ƙasarsa ke fuskanta, kuma yana faɗi tashi wajen lalubo bakin zaren warware wannan lamari. Don ma neman gani cewa haƙarsa ta cimma ruwa ne, ya fara tubar ƙungiyoyin 'yan tawaye domin a zauna kan teburin tattaunawa da zammar yafe wa juna abin da ya faru a baya.
Je saisis cette occasion pour réitérer mon appel à l'endroit
Shugaba Touadera ya ce ina amfani da wannan dama wajen nana ta kira na ga mayaƙan ƙungiyoyi masu kishin zaman lafiya da su ajiye makamansu su dawo ga raya jamhuriya. A lokacin da zaman lafiya ke zama wani abu mai wuyar gaske, aiki na a matsayin uban ƙasa shine miƙa hannu ga duk waɗanda saboda dalilai daban-daban suka ɗauki makamai domin ƙalubalantar gwamnati.
Réfractaires à la paix pour qu'ils déposent les armes.
'Yan tawayen Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ba su da tabbacin amsa kirar shugaba Touadera na gudu tare domin tsira tare. Ko da 'yan kwanakin baya sai da tsohon shugaban ƙasa Francois Bozize, kuma tsohon shugaban ƙungiyar siyasa da ke da alaƙa da soja ta CPC, ya sallami babban hafsan tsaronsa bayan da ya sanar da kawo ƙarshen fada da kuma son tattaunawa da gwamnatin Bangi. Christian Guenebem da ke shugabantar Kwana kuwa, wato jam'iyyar adawa ta Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, ya ce matakin shugaba Touadera na nunawa ƙarar cewa matakin soja don kawo ƙarshen rikicin siyasa ya gaza.
Le président Faustin Archange Touadéra, semble-t-il.
Ya ce shugaba Touadera bisa ga dukkanin alamu ya yarda da halin da ake ciki. Sanin kowa ne cewa idan yaƙi ya fara ba san lokacin da zai ƙare ba, amma yana ƙarewa da wani nau'i na tattaunawa wanda masu ruwa da tsaki ke zama akan teburi guda. Gaskiyar ita ce, duk da kasancewar dakarun Wagner da na Rwanda, ba a kawar da ƙungiyoyin 'yan tawaye ba. Tabbas a yi tattaunawa, amma har yanzu ana buƙatar fayyace yanayin da za a yi tattaunawar.
Des négociations et fixer les conditions du retour de la paix.
Yawancin 'yan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na fatan ganin ƙarshen tashe-tashen hankula da rashin zaman lafiya da suka shafi ƙasar tsawon shekaru da dama.
Na peko ti ayo présence ti groupe armé.
Wannan yana cewa muna tsoron sake barkewar rikici saboda 'yan tawaye ba su da nisa, kuma bisa ga yunkurinsu ba za mu iya yin kasuwanci ko farauta ba.
Kpale ni tongaso ayeke daa so si ayeke gbu azo.
Tun a shekara ta 2013 ne Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ke fama da rikicin siyasa da na soje. Kuma duk da cewa wannan yaƙi ya ragu matuƙa tun daga shekara ta 2018, amma har yanzu gwamnatin Bangi na shan wahala wajen yin amfani da ikonta a wasu sassan ƙasar saboda kasancewar ƙungiyoyin 'yan tawaye.
An gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto, kuma da rahoton ne ma muke kammala jigon rahotannin da muka tanadar muku a shirin na wannan lokaci.
Dai tare ne da sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye shafinmu na Facebook DW Hausa da ma shafinmu na intanet dw.de/hausa. Yanzu bar mu je jamhuriyar Nijar, inda a jihar Tawa wata ƙungiyar matasa ta ƙasa da ƙasa ke da ake kira Scout International ta buɗe wani zaman taro wanda ya haɗa matasa daga ƙasashe da dama na yankin Sahel domin tantance makomarsu da ma samar da hanyoyin inganta rayuwarsu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, inda a yanzu haka mai sauraro, kai ma muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara, abubuwan da suke wakana tsakanin Nijar da Najeriya da kuma ƙasar Libya. To mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.